Waye ne suke ta min bubbuge bubbuge ne haka a bakin ƙofa?
Umma, Asma'u ce take wasa.
Asma'u. Ni sa'ar ki ce? Kakar ki ce ni? Ina bacci ki zo kina bubbuga min ƙofa? To shikenan, na san punishment din da zan baki daidai da ke. Ki tashi yanzu ki je ki wanke min banɗaki.
Umma, Asma'u ta ina za ta fara wanke banɗaki? Don Allah Umma ki bari in je in wanke.
Duk sanda kika ga raina ɓace ki, ki daina kallon ƙwayan ido na kina magana.
Hajiya, ki haƙuri, ni zan tashi in je in wanke miki banɗakin.
Ke ki ce mu rashin kunyar dama ashe gado ta yi ba a sama ta ɗauka ba. Ke yanzu Bilkisu hakkin yi ƙwarin idon da zaki kalle ni ki rinka gaya min magana? Hakkin yi wannan isar? To ba za ki wanke ba. Ita nake so ta tashi ta wanke kuma ita za ta wanke. Kuma tun da kin buɗe baki kin tare mata. Idan kin gama wanke min banɗakin kuma za ki ci gaba da min tausa har sai na samu baccin ya ɗauke ni. Zo ki wuce!
Umma.
Taso na ce ki wuce! Au. Tashi. Wuce. Je ki wanke.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka.
Haba. Ina za ka zo kama za ka zo gida kana wani sauri haka? Da na dan koma daga gefe da Allah.
Alhaji Isa.
Eh, Shehu. Ko ba Shehu sunanka ba?
Shehu ne.
To na ce Shehu kuma kana wani mamaki, ga sunanka da aka rada ma kuma Shehu ake ce maka, na ce ma Shehu kuma kana mamaki.
Lafiya?
A'a, shi kenan yanzu wato ni ba ni ma da matsayin da ma zaka min waya zaka taho gidana. Sai kawai yanzu Allah ya dada ni zan shiga gida, kai kuma kawai na ganka gaba kana wani taɓa riga ka zo ka kama ka shigo min cikin gida.
Lafiya kuwa? Kanka ɗaya?
Wace irin tambaya ce wannan? Ya kai na ɗaya? Ifriti ne zaka min magana wani kai na ɗaya? Kai nawa ka gani a jikina?
Ni abin da ido na nuna min ko mai kai 20 ma ba zai yi haka ba. To, me yake faruwa ne?
Don Allah don annabi ni ba zai yiwu ba, na dawo ina so in shiga gidana in huta, kai kuma ka zo ka wani katakata zaka zo ka shiga min cikin gida. Ni ban ga dalili ba. Ban ga dalili ba, ni ba wani dalili, ban ga dalili ba, dan Allah dan annabi.
Wato zuwa na gidanka tashin hankali ne a wajenka ko?
Zan huta din kuma sai kuma ka zo ka shiga min gida ko ni ka da huta. Dawowa ta fa kenan yanzu. Dan Allah dan annabi ni ka saurara mun, dan Allah dan annabi. Ka kama gaban ka tafi harkar kawai.
Je ka huta.
Marainiya, marainiya, marainiya ce.
Wa za ki karɓo jaka? Na ce wa za ki karɓo jaka?
Wai me yake faruwa ne?
Marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka.
Me ya kawo duka wannan? Ni a tunanina ai komai ya riga da ya wuce ko?
Au. To, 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 to. Wato akwai abin da ma ya faru kenan wanda ma ke tunanin wai ya ma wuce. Ko? Akwai abin da ma ya faru kenan wai ya ma wuce ma kenan ko? Ke, ki kiyaye ni wallahi. Ki shiga hankali ki shiga cikin na ga miki kiyaye ni wallahi. Nonsense.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta.
Fi sabilillahi. Na fa zo ƙarshe fa. An zo gaba. Zan samu Alhaji Isa auren yarinyar nan ba dole ba ne a kansa. Yawwa, mutunci mu ya sa muka ɗau yarinya muka bashi.
Ba zai yiwu kuma mu ya nemi saka mana da wulakanci ba. Mu karɓa. Babu lalle ba dole. Yarinyar nan babu inda take da kashi. Allah ya kadarta. To kuma shi yanzu tunda ya yi butulu, ya butulce. Wannan abin da ba zai yiwu ba ne ba. Shine ni uwa ce ke a wurina, lalle in zo in sanar da ke kafin ni in yanke hukunci. Shi ya sanya na zo gidan nan.
A'a Alhaji, kada a yi gaggawar raba auren nan. A ƙyale ta a mai da ita. Ba a san abin da Allah ya ɓoye ba. A batta ta koma ta gama cinye wannan jarrabawar. Amma ba a yi gaggawar rabawa ba. Sai dai a kirawo shi ku zauna a yi zube ban ƙwarya. A tambaye shi abin da take masa ike mata wannan wulaƙanci da cin mutunci da tozarta. Kawai.
To ai baki sani ba. Ke uwa ce a wurina.
Haka ne.
Ba zan taɓa ta da abin da kika ce haka za a yi ba.
Haka ne.
Amma abin daban takaici. Abin ya kai gargara. Fi sabilillahi. Abu ya biyo irin wannan. Ka duba abin da ke tsakaninmu mamana. A gaskiyar magana, zan ce Allah ya saka miki da alheri. Zan jira ɗin mu ga abin da za a yi. Na fusata karo na farko kenan. Allah ya kyauta na biyu.
Amin.
Na yarda da haka. Eh, shikenan zan koma.
To.
Zan koma ba komai.
To, Allah ke.
Abba Allah ya tsare.
Amin amin. Shikenan ba komai. A ci gaba da haƙuri.
To. Ba a san abin da Allah ya rufe ba. A bar ta ci wannan jarabawan mu gani, sai dai abin ya gagara sai a raba.
Marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar
Yaka yaka yaka. Wa nake gani haka?
Wallahi Alhaji. Wallahi ni ne. Ai na ce to.
Sanusi?
A Alhaji na yi ne.
Ina kwana dai ko?
Eh, na kwana.
Lafiya,
Tashi lafiya.
Baka je kasuwa ba ne yau?
Wallahi abba ai mantuwan ma kaya na yi shine dalilin da yasa na dawo. Wallahi huta kake yi kenan.
Eh, yau ba zan fita ba. Na ce to bari in huta a gida.
Okay. Insha Allah.
Kana ji na?
Eh.
Sanusi. A fa kula da kasuwan nan. A dage kar a yi wasa da ita. Cin ribar kasuwanci, ko in ce cin ribar kasuwa, ba wani abu ba ne, haƙuri ne. A jure, duk yadda ta juya a faɗi tashin da duk ana nan dai, to sai ka ga wata rana an mai gida an hau tudun mun tsira. Kasuwanci baya yiwuwa idan babu haƙuri. Amma in aka sa haƙuri, insha Allah to za a ci riba. Ka gane ai. Yawwa, to wannan shine.
Na gode, eh zan koma abba.
Kai tsaya, akwai magana da za mu. Sanusi.
Na'am.
Arzikin haihuwar ya Bilkisu Allah ya haɗa ni da kai, ka gani ka ce kana so. To duk mutumin da ya ce yana son ɗanka, kai yake so, mai ƙaunarka ne. To shi ya sanya Sanusi ba ni da kamaka. Ɗaya nake kallon ka. Zan ja hankalinka da wani abu, kaji? Don Allah, ka cire koma meye a zuciyarka. Shirin Allah shine shiri ba namu ba. Ka gane? Ka cire duk wani abu da ke cikin zuciyarka game da rashin auren Bilkisu, haka Allah ya shirya. Saboda haka, don Allah, ko akwai wata wadda ka gani kana so? Kar ka ce za ka zauna haka. Ka duba wadda Allah ya sanya ka ga ta yi maka ta kwanta maka a zuciya. Ka zo ni ka yi min magana. Kaji?
Abba na gode sosai, Allah saka da alheri, Allah saka da alheri.
Allah ya maka albarka.
Na gode sosai Abba.
Allah ya maka albarka.
Ni zan koma kasuwa.
To babu laifi.
Na gode, Allah saka da alheri.
Allah ya maka albarka.
Amin ya Allah.
Ikon Allah. Ka gani yaron nan bai ma fa auri tawa ba, amma duba can gashi ya taho ya gani ya gani ya gani, amma sai da ya zo ya gaishe ni. To a ce ya take aure yanzu ya kenan zai mu. Wannan yaro yana da hankali.
Wallahi yana da hankali. Shi sanya ni ya kwanta min a rai. Ba komai. Auren ma in Allah ya sa ya nemo shi. Hatta lefe ba zan bari yayi ba. Ni zan masa lefen in biya sadaki kai hatta inda ma zai zauna in bai gama ba zan gama masa. Ai wannan yaro dan halal ne yayi halacci. Allah ya saka masa da alheri.
Na wuni malam.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Hajiya.
Na'am.
Sannu da zuwa.
Yawwa sannu. Wallahi malam, wannan al'amari na Bilkisu har ya fi na da. Tashin hankalin da Bilkisu take ciki ya fi na da. Saboda kullum abin babu sauƙi. Ita a wahale, ni a wahale. Babu sauƙi malam, shine na daɗa dawowa a taimaka min da addu'a. Ko ta samu sassauci, ni ma in samu sassauci. Bacci in ne farki ɗaya, malam ba na sake komawa baccin nan. Sai in tashi in ta addu'a, in ta addu'a. Malam muna cikin wahala ne da Bilkisu. Malam a taimaka mana, muna cikin wahala. Ni da Bilkisu ita a wahala, ni a wahala malam.
To, Hajiya, addu'a daidai gwargwado muna yi, kuma na san kuma kuna yi.
Haka ne.
To, kin san mutane sukan yi wata fassara, su ce duk tsanani yana tare da sauƙi. To, wannan ba faɗarsu ba ne, Allah ne ya faɗa a cikin Alƙur'aninsa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah cikin Alƙur'aninsa yana faɗa inna ma'al usri yusra. Kin gani? Dukkan tsanani yana tare da sauƙi. To ana dab da sauƙin ne. Shi ne wannan abin yake faruwa. Ki fahimci wannan. Kuma kar ku ƙaddara a ranku cewa wani gungun mutane ko waɗansu maƙiya wanda ake tunani ko kuma wani aljani ko wani wata dabba ko wani ƙetare ko wani abu na daban shi ne ya janwo wannan. A'a, wallahi lokaci ne bai ba. Da lokacin ya yi Allah zai ce kasance sai ya kasance. Kuma da abin da kika sani a rayuwa a duniya da mulki ne da kuɗi ne da waye da sauransu, duk wa'annan abubuwan in kika ga Allah ya ba mutum daga cikin taskarsa ne ya ɗauko ya gutsura ma domin ya ga yanda za ka yi. Saboda haka a yi haƙuri da abin da zai samu mutum na daɗi ko akasin haka daga Ubangiji ne, dama rubutaccen al'amari ne, Yana daga cikin ƙaddara.
To malam. Na ji.
Eh, a yi haƙuri, ki daina tada hankalinki, ki daina koke-koke, ki daina wani abubuwa, ita ma ki faɗa mata haka. Ku ci gaba da addu'a, Allah maji roƙo ne kuma shi ya ce a roƙe shi, in ka roƙe shi zai biya maka buƙata. Sai dai mu lamarinmu na 'yan adam da muke da gaggawa a cikin zuciya.
Haka ne.
Eh, kuma za mu ci gaba da yin addu'a da roƙon Allah mu ma Allah Ubangiji ya kawo sauƙi, ya kawo muwafaƙa. Amma fa ki sani sai lokacin da Allah ya tsara sannan sauƙin nan zai zo.
Na ji malam, na ji.
Yawwa. Duk inda za ki je kuma babu wanda ya isa ya janwo sauƙin ya zo.
Na gode.
Yawwa, a gaida gida.
Zan koma malam.
Sauka lafiya.
Na gode, na gode.
Masha Allah.
Allah ya ja da kwana malam.
Amin, amin.
Allah ya ja da kwana. Amma Bilkisu ana cikin wani yanayi.
Marainiya ce,
Taimaka mu, taimaka mu. Bilkisu tana cikin wani hali.
Marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya.
Rabda.
Na baba, ina wuni, na gajiya.
Ba gajiya wallahi, ya kike?
Wallahi lafiya lau.
Ya manyan?
Wallahi alhamdulillah.
Daga ina haka?
Wallahi daga nan gidan ƙawata ne na shiga na fito.
Lafiya dai ko?
Wallahi lafiya lau baba.
To madalla.
Kin fita anguwa ne?
Wallahi na je nan ne gidan Malam Idi kan dai wannan jikatawa da aka yi auren.
Allah sarki.
Zaman yaƙi Bilkisu. Kullum tashin hankali, ita a wahale, ni a wahale. An rasa ko me yake kawo wannan al'amari, shine nake zuwa wajen Malam Idi. Nake cewa a taimaka min da roƙon Allah. Allah ya daidaita zamansu da ita da uwar gidanta da kuma mai gidan.
Allah sarki, ashe babu har yanzu zaman sai a hankali ba daɗi.
Wallahi abin da ina nan lamarin dai sai kuma addu'a. Zaman yaƙi, ita a wahale, ni a wahale. Kullum ni kenan zuwa gidan malamai a taimaka da addu'a, a taimaka, ni ma ina yi, ita ma na samu mata addu'a na ce ta ci gaba da yi.
Ni ma wallahi baba, ni ma kaina ba a cikin kwanciyar hankali nake ba, babu kwata-kwata babu daɗi. Wannan da ya zo magana aure rimi-rimi sai ya tafi. Ni ma kaina ba a cikin kwanciyar hankali nake ba baba.
To babu komai, Allah ya kyauta. Zan miki kwatance gidan Malam Idin. Ki samu ki je. Komai kankanta yaro ka ce kai dan Allah ina ne gidan Malam Idi, zai nuna miki. Ke ma ki je ki kai kukanki. Allah ya taimake ki ya share miki hawaye. Ki gaya masa duk abin da idame ki na game da waɗannan samari, in sun fito wannan ya fito, gobe wannan ya fito, kuma duk babu ɗaya tsayayye.
Yayi baba
Kina zaune a gida ana jin ɗumi da ke.
To yayi baba, insha Allahu zan ji insha Allahu.
Da kin je sabon layi, duk yaron da kika ce gidan Malam Idi zai kai ki. In Allah ya yarda. Ki faɗa masa duk abin da ya dame ki.
Insha Allah baba, to za a huce?
Eh.
To yayi baba, na gode sosai.
To, a gaida manyan.
A gaida to ya za su ji a gaida mutanen gida.
Barkalla yarinya kyakkyawa kaman wannan. Ba masansani. Wannan lamari ina za a shiga? Ni da na samu na raba ta gashi zaman yaƙi.
Marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya.
Ina sauraron ka.
Wato kullum al'amarin nan ƙara kwaɓewa yake. Shi ne yanzu abin da ya tsaya min a zuciya. Domin ran nan na tashi na je gidansa. Wallahi na buɗe ƙofa na yi sallama na tura na shiga. Ina shiga ashe bawan Allah nan yana bayana. Ko wani abu ya fita ya sau ni ban ma gan shi ba. Ina shiga na ce salamu alaikum, sai na ji daga waye kai waye ya za ka shigo min cikin gida? Inda yake shiga ba nan yake fita ba. Kawai ka kama ka shigo min cikin gida Alishehu, wani irin rashin mutunci ne wannan? Eh, saboda me? Kuma ka san ina da iyali. Ya tafi yake aure, to wurin iyalinsa na zo. Ni zumunci na zo mu gaisa. Amma bawan Allah nan in kaga irin cin mutuncin da ya man a wurin nan abin ba daɗi. Haka ya fatattake ni gaba ɗaya. Na fita na bar gidan nan.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma eh, ina jin ka. Ka samu ita kaka?
Muke magana da kaka na ce to gaskiya fa an zo wurin. Yawwa. Domin irin wannan al'amari ba kamata ya zira masa ido haka ba. Ni zan kai ƙarshen wannan al'amari. Zan kashe auren yarinyar nan da Alhaji Isa. Saboda rashin mutuncin ya yi yawa. Sai ta ce a'a, ba haka za a yi ba. Na ce to menene meye dalili me yasa? Sai ta ce to bari in ma karatun baya in ka manta. Lokacin da za a yi auren nan babu abin da ba a faɗa ba. Kai da ni muka kafe saboda yadda aka taso ana ganin dattijantaka ta kai. Muka tsaya cewa lallai Alhaji Isa shi ya kamata ya auri yarinyar nan. Amma ba dan ana so ba. In ka kashe auren nan yanzu jama'a duniya za su yo kanmu ne su ne mana dariya. To baƙin cikin da za mu ji kuma a wannan yafi na wannan. Mu yi haƙuri da wannan ai ta addu'a. Allah zai yi maganin abin. Sai ne shuru na ce gaskiya ne. Abin da babba ya hango yaro ko ya hau icen giginya bishiyar giginya ba zai gan shi ba. To inda muka tsaya kenan.
Haka ne. To amma Alhaji Shehu, duk da dai ka san ina ta iya bakin ƙoƙari na, ni ma na kasa gane inda ya dosa.
Na sani.
To ba zan gajiya ba. Allah zai kuma yi mana maganin abu.
Allah ya sa.
Allah ya sa Allah ƙadirin alama ya sha'u.
Bilkisu,
Kaka?
Na ga yanzu kin samu lafiya. Na ga kin yi kuɓiɓi da ke wallahi. Ko komai ya daidaita ne?
Kaka kenan. Ai babu wani daidaituwa da aka samu. Ai yanzu abin ma ya fi na da tsanani.
To me yake faruwa shi ko Alhaji me isa me shi haka kamar wanda ya gamo da aljanu?
Ni ma dai ban sani ba. Dai zaman haƙuri kawai nake yi a cikin gidan nan.
Bilkisu, ni fa wannan abin na Alhaji ya ishe ni. Abu ya ƙi daidaituwa kamar wanda aljanu suka shafe shi?
Kuma wallahi babban dalilin da ya sa kika ga har yanzu ina zaune cikin gidan nan, saboda umarninku nake bi ne. In ba don haka ba, gaskiya da na daɗe da guduwa daga cikin gidan nan.
To mun ku gode miki, Allah kuma ya miki albarka. In Allah ya yarda, Allah zai daidaita ku da ke da mai gidanki da kuma abokiyar zamanki. Za mu ci gaba da yi miki addu'a. Sallan nan biyar in Allah da za mu saka ki a ciki. Mu miki addu'a Allah ya daidaita zamanki da ke da mai gidanki da kuma abokiyar zamanki, kuma sai ki ci gaba da haƙuri.
Malam, ina wuni, na gajiya.
Ba gajiya, alhamdulillah.
Ya aiki? Masha Allah.
Yau, sannu. Sai dai ban shaida ke ba.
Wallahi malam, daga can ne aka mun kwatancen gurinka, shi ne na ce bari in shigo. Wallahi wa malam, wata matsala ne nake tafe da shi. Saboda magana ne akan aure. To duk lokacin da masu auren suka zo nema na, duk abin sai ya watse. Kwanakin nan ma auren masu saura sati ɗaya malam sai ya ce min shi ya fasa auren. Ya ce min ga kayan ma ya riga ya ban min, shi ya fasa. To kusan sau uku kenan ana gwada irin wannan abin. Ni abin duk ya bi ya dame ni, hankali na duk ya ɗaga, iyayena ma ba sa jin daɗi.
Kin ga, kina ji na? Ki daina kuka. A don haka ki tashi ki tafi gida ki ci gaba da yin addu'a, kina yin sallah, kina roƙon Ubangiji. Allah Ubangiji ya kawo mafita, kuma sannan kamar bayan kwana 3 sai ki dawo.
To yayi malam, na gode. Allah ya saka da alkhairi, na gode. Wallahi kuwa, ina wuni malam?
Ina gajiya.
Ina gajiya ayyuka.
Masha Allah, alhamdulillah. Dama na ce bayan kwana 3 a dawo. To alhamdulillah, wato na yi istihara daidai gwargwadon iyakar iyawa. Kuma Allah ya nuna min waɗansu abubuwa dama shi rashin haƙurin da haƙurin ɗan taƙi ne aka samu kaɗan, sai ga shi lokacin ya yi. Istiharar nan da na yi sai na hangi waɗansu taurari guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. To alhamdulillahi yau ɗin nan shekara ta ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar rabona da aure. Sai Allah ya nuna min taurarin nan sun matso kusa da ni. Ni kai da ba. To daga nan sai na gano cewa taurarin ma'ai gaba ɗaya sun faɗo kaina, ashe ni ne mai sa'ar ma'ai. I, ni ne mai sa'ar, kuma kin yi sa'a ta, na yi sa'a ki.
Haba, haba malam. Ai ni kakana ne a gurin, kai matsayin kakana ne.
Menene a ciki? Ai ba a yin fushi da yin Allah. Allah ne ya ƙaddara haka, kuma daman tun ran gini tun ran zane. Ni ɗin ne dai. Ƙuruciya kike nema ko ki zauna lafiya ki samu alkhairi?
Haba, haba kaka, haba kaka.
A'a, a'a, a'a.
Marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce.
Kin ga ko na manta ban gaya miki ba. Wallahi akwai wani abu da nake so in gaya miki.
Da Allah.
Kin san malamin nan da aka kwatanta min gurin shi, na je gurin malamin nan? Na je na gaya mishi duk matsalolin nawa da kika sani, duk na bi na zayyana mishi. Muka dai ga magana da muka yi, sai ce bayan kwana 3 in dawo. To bayan kwana 3 sai na koma gurin shi. Na koma muka gaisa, sai yake ce min wai ai yayi istihara, taurarin sun matso kusa. Wallahi ina baki labarin taurarin sun matso kusa da shi.
Da kyau.
Wai malamin wai taurarin da suka matso kusa da shi wai ni yake so.
Kai da Allah.
Eh, ƙawata, ina baki labari.
To ƙawata, me abin damuwa? Dama fa auren nan kike so. Ko ba sai ai ba?
To auren nake so amma ka ɗan samu madaidaici ƙawata mana.
Matan shi dawa.
A'a, ya gaya min matar tashi ta rasu.
Kin ga ƙawata, in fa ka samu dama ka dama. Kin gane? Wallahi tsofin nan fa sun fi wa'annan yan samarin yan bana bakwai. Su ne ko ya kika ɗanyi haka zaki ji an ce baby menene, kina wash a ce menene.
Haba.
Wallahi ki je ki kama marafa. Ina gaya miki.
To yaya zan da yi tunani amma tunanin dogo mai tsayi sosai ma ƙawata wallahi.
Lalle ga to a tunano dai da kyau kam.
Wayyo Allah, to yayi shikenan sai mun haɗu.
To shikenan.
Marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya.
A'a, Ramda.
Baba kenan, ina wuni?
Lafiya ƙalau, ina gajiya.
Ina gajiya. Ya gidan?
Madalla. Haba Ramda. Ke me isa ba kya son zama a gida ne? Ba kya gidan Goje, ba kya gidan ƙaura, ke ba dillaliya ba, ke ba ma'aikaciya ba, kullum ke kenan a tafi.
Baba kenan.
Na'am.
Ai daman ko ba haɗu da ke ba ina so zan shigo gidanki.
To lafiya dai ko?
Wallahi dama ina so zan yi magana da ke akan wannan malamin nan.
Eh.
Wallahi. To na shiga gurin nashi na gaya mishi duk matsalolin wallahi shine ya ce in je bayan kwana 3 in dawo.
Alhamdulillah. Eh.
To bayan na koma ɗin shine yake ce min taurarin wai sun matso kusa.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi.
Wallahi baban taƙaice miki dai wai taurarin sun matso kusa wai sun dawo wai kanshi a kanshi suke taurarin. Wai shi sona yake shine zai wai sona yake zai aure ni.
Malam Idin ne kuwa?
Wallahi baba Malam Idin ne.
Ko dai ba shi ne kika je wajensa ba, Malam Idi ne ko zai faɗa miki haka?
Wallahi baba shine.
Ko dan ni tsohuwa ce shi ne taurarin bai faɗa kansa ba. Bai faɗa min wannan maganar ba.
Wallahi dai baba yana gaya ma kawai sai na tashi ne tafiya ta.
Kika tafi? To menene? Tunda ba maganar wani shashanci ya gaya miki ba.
Baba tsoho ne fa.
Tsoho? Ba a auren tsoho? Tsoho ai ya fi riƙon aure. Dan ya fi wa'annan yaran da za ki aure su su miki gori. Su ce kin daɗe a waje don ma sun rufa miki asiri shikenan kuma ta kacaɓe muku.
Ta baba.
Ki je ki shawara, ki nazari sosai akan wannan maganar da Malam Idin ya gaya miki.
To yayi shikenan baba, na gode.
To shi ke ki gaida mutan gida.
Ta za su sai an jima.
To, ni ma unguwa za ni.
Ta sai kin dawo.
Ke ki ji yarinya. Allah ma da ya rufa miki asiri duk mutanen da suka zo wajensa aka kawo ɗan kuɗin nan da ƴan kajin nan ki ciki rib. Sai ki ce ba kya son sa, ki a zauna ki a ji ɗumi a gida kuna haɗa Kwankwaso da babai.
Ashhadu an la ilaha illallah. Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Hajiya, ke ce a tafi?
Na'am malam. Ni ce a tafi malam.
To san da zuwa.
Yawwa sannu. Dai na ci sa'a ko na same ka.
A eh, ina nan wallahi.
Bismillahir rahmanir rahim.
An zo lafiya.
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Ya jama'a.
To alhamdulillah. Bismillah. Na'am.
Yanzu na gamu da yarinyar da na turo maka ita Rabda.
Sunanta kenan dama?
Sunan.
Kai, ki ce suna babban suna.
Wallahi. Sai ta gaya min wata magana.
Eh.
Sai na ce, to zan zo in ji gaske ne. In ji dil.
Hajiya, kin san al'amarin rayuwa bayan da baya kayawa.
Sosai haka yake.
To Hajiya, kin sani yau shekara ɗaiɗai shekara 5 da rasuwan matata.
Eh.
To kuma tunda magana ake ta aure ana neman miji, to sai na ga cewa ni me zai hana ni ma na saka kaina.
Eh. Haka ne. Eh.
Kin ga yanzu yanda muke ake kallon mu yau a wuce gobe a wuce ana kallon mu sai a ga cewar kamar wata manufa ce ta hana mu mu yi ko kuma wani abu ne.
Eh. Mm. Mm.
To amma dai Hajiya sai na ce to da na faɗa mata na ga kaman irin bata aminta ba ko kuma dai da wani abu na tunani sai na ce to ta iya zuwa ta yi tunani akan hakan.
Ka san sha'anin yaro kuma kunya gare ta yarinyar ba za ta iya ce maka i ba. Sai ta ji abin bambara kwai.
Amma yanzu tunda na zo na ji daga bakinka, to in Allah ya yarda kuma zan je gidansu wajen iyayenta in shaida musu abin da ake ciki. Su shawarce ta in tana so. Don ka san sha'anin 'ya'yan nan na yanzu, a shawarce ta in tana so. To kaga babu matsala, sai in dawo in shaida maka iyayen sun amince, ita ma ta amince.
Na gode ƙwarai da gaske.
Zan bincika maka duk gaba ɗaya.
To masha Allah.
Zan koma malam.
To shikenan. A gaida mutanen gida.
Bismillahir Allah ya sa an yi sa'a.
Eh, na gode, na gode ƙwarai da
In yi hanyar arziki.
Hajiya, ai wannan abu yayi daidai wallahi.
Wallahi.
Na gode ƙwarai da gaske.
A'a. Ga kaka, ga kaka.
A'a, ba zan ansa miki ba.
Kai haba kaka, kaka ina wuni? Ina gajiya.
Lafiya ƙalau. Ke da ba kya zuwa gidana? Sai mun gama akan hanya ki gaishe ni?
Allah baki haƙuri kaka, zan zo insha Allah. Daga ina haka kuwa?
A gidan malam. Da nake zuwa nake karɓo wa jika ta taimako.
Bilki ko?
Bulki wallahi.
Wallahi abin da ba daɗi kaka.
Kin san abin har yanzu dai ana nan gobe ijiya.
Allah sarki.
Abin ya ƙi daɗi.
Abin da ba daɗi kam wallahi.
To ya za a yi? Abu ne don Allah ya riga ya ƙulla shi sai sanda ya warware shi. Shi ne ma na tura wannan Rauda. Ita ma wajen malam ɗin. Ya taimaka mata saboda ita ma har yanzu ba tsayayye. Tana ta wahala, gashi an girma an girma an girma sama da shekara 30 da ƴan kai, yarinya tana gida. Ta girma ta girma har ta sace.
A a a a kaka, wai kika tura ta?
Au, ta ma gaya miki ashe.
Ta bani labari ta je gun wani dattijan malami har ya ce yana son.
Ya ce yana son ta, na ce to an yi a sa'a. Abu ya zo akan gaba.
Me naki a ciki?
To gashi har na ce wa malam cewa ni iyayenta aminai na ne, zan je in tambayo masa halayen iyaye da halayenta.
Kaka, yarinyar nan fa a goye aka ce aka zo da ita, ba uwa ba uba ba wani dangi nata da aka sani.
Na'am. Da ki ce na kusan haɗa rijiya gaba dubu.
Wallahi Allah ya ceto ki kwa. Allah ya ceto ki.
To zan zame kaina.
Ta zame shine kawai.
Har ina cewa malam iyayenta aminai na ne, waye ya mutu waye ya rayu, na tashi na giggilla.
Taɓiza. Lalle kan kika giggilla.
La ilaha illallah.
Taɓiza.
Gara da muka haɗu da
Allah ya kwato ki. Allah ya kwato ki kaka. Ina raba ki da irin wannan.
to ki gaida gida.
Gida zai ji kaka. Ki ga da mutan gidan da Allah.
A a a a a.
Ta Allah ya kwato ki.
Da na zunduma rijiyar da ba zan fita ba. Yarinya an zo da ita a goye har ina wani zakalkalewa ina cewa iyayenta aminai na ne, ina zilla ƙarya.
Marainiya, marainiya, marainiya ce. Tunda marainiya.
Lalle Bilkisu, kin ga yadda aure ya karɓe ki kuwa? Kin yi kyau, kin murje, kin yi ƙiba abinki.
Aisha Kabir kenan. Ke kullum idan kika zo wurin mutum sai kin zolaye shi ko?
A'a, wallahi ba wani zancen zulai, Allah maganan gaskiya nake faɗa miki.
Marainiya, marainiya.
Wani ke gani kamar Aisha Kabir?
A'a, Amina Isa. A shirya kan gare.
Ikon Allah. Kin shige cikin rububi. Ba labarin ki tunda aka gama makaranta.
Wallahi. Wallahi ina gefe.
Wai ki bashi da wani amfani. Kullum sai na gwada layinki amma baya tafiya.
Wallahi waya ta sace ta aka yi. Sai kwanan nan na samu kuɗin sai wata. Kin san yanayin garin.
Dama kun san juna ne?
Mun san juna mana.
Na san Aisha Kabir ai.
Marainiya, marainiya, marainiya.
Anti Bilki, ki riƙe min ita bar in je in dawo. Dan na san Aisha Kabir yanzu sai ka zo mutum ya zo ya tarar bata na baku ma yi sallama ba.
Ai ba za ta tafi ba, za ki zo ki same ta a wurin.
To shi kenan, na bari in je in karɓo abin.
Bilkisu.
Sai ji kaman Amina ta canza miki suna. Wai wani anti Bilkisu.
Ƙwarai kuwa. Saboda ina auren mahaifinta. Kin ga ko dole ta girmama ni.
Mahaifinta kuma?
Ƙwarai da gaske.
Wai kina nufin ba Sunusi kika aura ba?
Marainiya, marainiya.
Allah bai yi aure na da Sunusi ba.
Bilkisu, duk soyayya da ƙauna da kishinki da Sunusi yake baki aure shi ba?
Allah bai yi aure na da Sunusi ba.
Me dalili Bilkisu?
Dalilin da yasa ban auri Sunusi ba.
Bilkisu, ba na son wannan damuwar da nake gani akan fuskarki.
Ni ma ba da son raina ba ne. Dole ce ta kawo hakan.
Dole. Wace irin dole to?
Akan rashin lafiyan Umma ne.
To Allah Ubangiji ya bata lafiya.
Amin. Ina yi mata addu'a. Sai dai wannan karan rashin lafiyan nata ya zo da abubuwa daban-daban.
Haka ne, haka Allah ya shirya.
Sunusi.
Na'am.
Ba ni da wani buri da ya wuce na ga cewa igiya aure ya kulli tsakaninmu ni da kai.
Ni ma ban da wani burin da ya wuce wannan. Fatan mu dai Allah Ubangiji ya ba Umma lafiya. Ko dan burin mu ya cika. Bilkisu ta.
Marainiya, marainiya, marainiya ce.
Alai shi wannan lamari sai fa du'ai. Wato babu abin da yake daga min hankali in na zauna a gida nan shiru, ina matuƙar tausaya wa halin da kake ciki akan wannan al'amarin na mai ɗakin ka. Idan na zauna a gida kullum tunanina yana kanka. Me Shehu yake ciki, me aka kwana, ina aka tashi, me za a yi yanzu, nakan damu ƙwarai da gaske. Allah ya baka mata lafiya. Allah ya sauke.
Wato Alhaji Isa,
Marainiya.
ina sane da irin yadda nake ganin kana saka damuwa a zuciyarka. Da zaran ka gani ma halin da nake ciki ba yanayi ba ne mai kyau. Na sani, ina gani. Ba abin da zan ce sai da in ce Alhaji Isa, Allah ya saka maka da alheri. Ko da uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya da kai, iya abin da kake nuna min shi zan gani. Damuwata damuwarka ce.
Mm.
In ban yi bacci ba kai ba za ka rintsa ba.
Haka.
In abin da zan tagumi ne tare za ka zo mu tsuguna mu yi tagumin nan tare. To Alhaji Isa, amintaka ta kai amintaka. Ni ban iya gaya maka matsayin da nake kallon ka da shi a cikin zuciya.
Allah sarki.
Kamar yadda ni ma ban san matsayina a cikin zuciyarka ba. Kuma na gode.
Alai Shehu, wani lokaci idan ina zaune tunani na kurin waya ka zan gani ka bugo min, zaka ce min a'a yanzu an yi waje kaza, ko yanzu kaza za a yi, ko yanzu me ake ciki.
Kwano wannan in zan buɗe a hankali zan ɗaga. Ina sando kofi in aje kar in tashe ta bacci. Sai ta ce min menene kaza kaza kaza, duk abin da muka yi a awa 4n nan ko da magana muke da wasu sai ta ce dai ina jin ku kuka ce kaza ba har kuka yi magana kaza da ka to kaga ai ciwo ya yi tsanani.
Yayi ba.
Ita ta san abin da take ji. Akwai ta da dauriya.
Allah ya kare mu da lafiya. Ta kuma Allah ya bata lafiya. Allah ya sauke. To abin da zai faru yanzu.
Na'am.
Allah ya Shehu. Shiga ka ga yanayin da take ciki dan inda hali ma in leko in duba ta. Shiga ka gani.
Marainiya, marainiya, marainiya ce.
Allah ya sauke.
Tunda marainiya ce, marainiya ce.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yo ai ni Alhaji, ai ban ɗauka ma jikin ya haka yake ba.
Ku bar dukanta, ku
Ai jiki ya kyau.
Wallahi.
Alhamdulillah.
Ba dai gani.
Allah na tuba, yanzu wannan tsarin da ita hajiya take Karima take ciki yanzu ba sai gode Ubangiji ba.
Mun gode Allah.
Gaskiya na yi farin cikin halin na ga hajiya Karima a ciki yanzu.
Allah sarki, Allah sarki.
To yanzu in na je zan gaya wa Rabi in ce to fa ga halin da take ciki, jiki fa yayi kyau.
Eh, gara ta saki zuciyarta ita ma.
Eh, ta saki zuciyarta.
Eh, na san za ta ce za ta taho ita ma.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai kuwa.
Gara a sanar da ita.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Wallahi yau dai kaga abin yadda ya zama.
A'a Alhaji, jiki yayi kyau.
Gara a sauri. Wallahi.
Ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo.
Salamu alaikum.
Marainiya, marainiya, marainiya
Kai. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Sai da zuwa irin wannan murna haka fa.
Bismillah.
Sai ka ce wanda aka yi ma albishir da aljanna?
Ai bar kawai hajiya. Daga dubiya nake. Jikin hajiya Karima yayi kyau.
Alhamdulillah. Jikin nata da sauƙi.
A da kyau. Yayi kyau gaya miki sai a yadda ji wani farin ciki a cikin zuciyata.
A to mu ma ya kamata ku mu je mu duba ta.
Daina kuka.
Yanzu ma Amina magana sai ta shirya sai mu samu waje.
Tana ina Amina?
Tana ɗaki.
A to shikenan. Ya kamata.
Marainiya ce.
Amma ka zo ku ta da kawo mun kwakwa da ruwa mai sanyi ko?
To shi kenan. Gaskiya abin farin ciki ne.
Ah, alhamdulillah.
Dukanta, ku bar zagin, wa ya taɓa ki, daina kuka, ki
Wallahi Umma, ina cikin farin ciki. Ganin cewa kin samu lafiya sosai.
daina kuka, komai an kai muke Allah na.
Bilkisu kenan. Shi yasa tun jiya baki ya ƙirhuwa haka kike ta faman murna?
Umma, ai dole na yi farin ciki. Allah ya ansa addu'an mu.
Marainiya,
Gaskiya ne, alhamdulillah. Miki albarka Bilkisu, Allah ya baki masu kulawa da ke kyau.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A'a.
Hajiya Rabi.
Sanda zuwa.
Na'am. Hajiya Kaduna.
Hajiya Rabi.
Jiki yayi kyau, jiki yayi kyau, masha Allah. Ina wuni?
Sannu zuwa, lafiya lau.
Na gajiya.
A gida.
Lafiya ƙalau, ya ƙarfin jiki?
Ke da mutumiyar?
Umma, ina yini?
Lafiya ƙalau. Alhamdulillah.
Ya sauƙin jiki?
Alhamdulillah.
Sannu. Allah ya ƙara lafiya.
Gaskiya jiki yayi kyau.
Wallahi.
Na ji daɗin ganin ki a haka. Allah kuma ya sa ka fara ni.
Ya sarki Hajiya Rabi. Ai na gode madalla da addu'a ku. Allah kuma ya amsa. Wallahi na samu sauƙi.
Hajiya, ina yini?
Ina gajiya Bilkisu?
Na'am.
Ya mai jikin fa?
Alhamdulillah.
To Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya sa ki gama duniya lafiya.
Amin, amin.
Ɗawainiyar da kika yi ke ma Allah ya sa ‘ya'yanki su yi miki.
Amin alfarma annabi.
Sannu da ƙoƙari. Saboda ai jinya ba ƙaramin abu ba ne.
Wallahi maganar da muke kenan, kin ga tun jiya bakin ya ƙi rufuwa.
Allah sarki.
Wai me ke wa wannan farin cikin, wai saboda na samu lafiya na.
Allah sarki, ai abun farin ciki ne. Hajiya gari mata abun farin ciki ne. Dole ta ji daɗi wallahi. Mu kanmu ai mun ji daɗin ganin yanayin jikin.
Wallahi na gode.
Marainiya, marainiya, marainiya ce.
Kullum da ke nake kwana, da ke nake tashi. Ina roƙon Allah, Allah ya baki lafiya. Sai kuma gashi Allah ya baki lafiya.
Amin umma, alhamdulillah jiki ya yi sauƙi, sai dai godiyar Ubangiji.
Yau zan kwana cikin farin ciki. In yi ni cikin farin ciki, zan tafi gida cikin farin ciki tunda na zo na same ki garau haka. Lafiya.
Gaskiya na ji sauƙi, jiki ya yi daɗi sosai wallahi, ina jin ƙarfin jikina yanzu.
To na gode Allah.
Na gode madalla.
Ai albarka dole ne iyaye su sa ma 'ya'yansu albarka in dai suna da biyayya.
Gani?
To kuma kina bi na. Allah ya miki albarka.
Amin umma.
Miki albarka.
Wallahi na ji sauƙi sosai.
To Allah ya ƙara lafiya. Allah ya sa ka fara ne.
Amin, amin, amin.
Allah ya sa ka fara ne.
Alhaji, yaya mai jiki?
Wato jiki da sauƙi.
Kai. Ubangiji Allah ba ta lafiya.
Amin, amin, amin.
Kai.
Amin, amin.
Allah sarki. Wannan baiwar Allah, wannan baiwar Allah ta sha wuya.
Sosai sosai.
Wato Alhaji, kaga zama da mutane lafiya yayi.
Alhamdulillah.
Alhaji, ka daɗa godewa Allah.
Alhamdulillah.
Wallahi amfanin zaman ka lafiya da mutane, mu ba abin da za mu ce sai dai Allah san barka. Kullum a masallacin aka yi sallah addu'a. Yin ta ake, yin ta ake, kuma ƙarawa ake. Kai Alhaji, ai ko kai kwanta wallahi iya addu'a da za mu ma kenan.
Muna godiya, muna godiya.
Allah ta shi kafaɗinta.
Hajiya, sanni a jikin.
A jiki da sauƙi sosai.
To Allah ya ƙara lafiya.
Amin, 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 amin.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya sa kafara ne. Ai ba ƙaramin daɗi na ji ba da na ga jiki yayi sauƙi. Jiki yayi kyau.
Alhamdulillah jiki ya yi kyau wallahi. Ai ba dan ma jikin na yau ciwo gobe ciwo ba Sunusi, da yanzu an yi bikin ku da kai da Bilkisu.
Ai Hajiya, ba shine burin mu ba. Burin mu ne mu ga kin samu lafiya. Allah ya baki lafiya. To kuma gashi alhamdulillah. Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara lafiya. To ni Hajiya zan koma.
Na gode. To shi ke.
Ni zan koma, ga wannan ba yawa. Ce to yau malama.
To na gode Sunusi. A gaida mutan gida.
To za su yi insha Allah, yau amin ya Allah.
Allah ya saka da alheri. Na gode madalla. Allah ya albarka. Na gode. Ki je ki
Marainiya, marainiya, marainiya ce.
Ai wannan na gaya miki baki da wani problem.
Ka tabbata?
Garanti ce. Ani nan ba a taɓa siyan kaya an dawo da su ba, in dai suka fita daga shagon nan to magana ta ƙare. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
A'a, wa nake gani haka? Hajiya Amina.
Ango, ango.
Wani ango kuma? Ai da saura.
Wani saura ya rage? Dama Hajiya ce ba ta da lafiya kuma ta samu sauƙi, tana ƙara murmurewa shikenan. An zo wajen. Kuma ba zai wuce nan da kwana sati 2 ka ji an saka, ba zai wuce sati 2 ba ko sati 3.
Eh to, kuma haka ne zancen ki. Amma dalilin da yasa zan gasgata saboda ke madan a cikin gidan kike. Yawancin wasu abubuwan na san watakila ma ko sati 2 ko sati 3 da kika faɗa watakila da ke ma ake kullawa. Dan haka kin san komai.
Haka ne? To shikenan Sunusi, bari mu wuce, ga kuɗinka.
A haba haba, ba shi mana, haba yaushe yaushe kai ba ta kuɗinta, ba ta kuɗinta, zan biya ai.
A'a wallahi. A'a. Na gode,
Ana cike za ta yi.
To shi to shi kenan, ki ga da su mama.
sai an
Wallahi na cike za ta yi.
To ina ruwanka da ni zan biya?
Kankaro mutuncin.
Ba ga shi na kankaro kaina din ba. Duba min kuna da wannan.
Marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zagin.
Sannu Umma.
Sannu Bilkisu.
Allah ya baki lafiya Umma. Allah ya sa kafara ne.
Na gode, Allah ya saka muku da alheri. Na gode da kulawarku.
Umma ki daina min godiya. Duk abin da zan miki ba zan taɓa biyan ki ba. Ni dai fata na bai wuce Ubangiji Allah ya tashi kafaɗinki ya baki lafiya ba.
Amin, na gode Bilkisu. Allah ya baki masu yi miki ke ma.
Ce, ku bar dukanta.
Ina da ruwa nan ki ɗan samu ki ɗan sha.
Baki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka.
Ɗan daure ki ko kaɗan ne ki sha.
Ki Allah na kallo. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki.
Ki ɗan kwanta
Bilkisu.
Na'am Umma.
Me yasa ke kuka?
Umma, a duk lokacin da nake ganin ki a cikin wannan hali, sai in ji hawaye suna kwaranya a cikin idanuna.
Bilkisu.
Na'am.
Ciwo lokaci ɗaya yake shigan mutum. Magani ne sai a hankali. Warkewa sai a sannu. Ki daina kuka. In Allah ya sa zan tashi zan tashi. Idan kuma na tafiya ne sai dai mu ce Allah ya ba mu sa'a.
Liliya?
Kuka ake yi, kowa yana cewa ina.
Kamfanin Yar Aro Multimedia Nigeria Limited sun shirya tsab domin kawo muku ƙayataccen shirinsu a shekarar 2024 da muke ciki.
Ashe ke karamar kilaki ce.
Ƙarya ne wallahi.
Allah ɗan dakata.
Yau a nan zan baje kolin tashanci na kuma a kanki.
Ta kasa cacar kuma ta laye layar domin kuwa ta lissafa cewar tabbas ƙawayenta ne suke mata bita da kulli domin ganin sun karɓe mata miji, sai dai kash shi kuma lissafin da ake bai san inda gizo yake sakar ba, domin ko wainar ana toya ta ne akan dinda ba a nan ya dace ba. Mahadi!
Dakata, dakata, dakata. Ke yanzu ashe rashin kunya taki hata kai ki ɗau mijina ka faɗa da ka faɗa ki fita da shi wakin kai shi asibiti, yana ina?
Ke da Allah can rufe mutane baki. Sakar ya kila ki kawai.
Na rantse miki da girman Allah na ɗauko ruwan dafa kaina. Wallahi tallahi na tsinduma hannuna a cikin ruwan da yake shirin ɗaye min fatar hannu.
Yau ko ni ko 'yan ta'addan nan, dama ai haka aikin soja ya gada.
Ta kasa ta tsare ta jira kuma tana so ta kai gaci domin ta ga a ina gizo yake sakar. Lissafin da ta buga ya zo mata daidai da abin da take da buƙata, domin ka kawayen nata sun fada tarkonta, sai dai kash ashe shi ma cacarsa daban ce, domin ka nasa lissafin shi ma daban ne, domin ya kasa a inda ake cewa ina ruwan biri da gada, haka zalika gadan ma ina ruwanta da birin. Mahadi!
Ga kinan babban kilaki mai lasisi, ki faɗa min abin da nake yi wanda ke ba kya aikatawa.
Kai kajin tasha, ku tashi ku bar min gida, dan ni na gama da ku, sai dai gargaɗi da kakkausar murya.
Wallahi sahura ki sake ni. Idan ba haka ba, na rantse da Allah idan na kubce sai kin yaba wa aya za
Kina tunanin da sake ki ne balle har ki samu damar mai da martani? Ai yau ko ni ko ke a gidan nan. Ai san ban tsammata ka daga gare ki ba.
Banza wazara wazara shinkafar bakin titi.
Ba matsala, ka kwantar da hankalinka, na gama da wannan yaƙin, saura na gaba.
Wallahi ba zan yadda ba, ba zan yadda ba wallahi. Wallahi ba zan yadda ba. A kai ni gidan iyayensa sai na daure shi ya fito min da kuɗi na.
In dai da gaske ne Mahadi ya yafe mu, gaskiya Mahadi ya zalunce mu.
Ya ishe ki baka aina'u. Wallahi idan kika ci gaba sai na ga uban da ya tsaya miki a garin nan.
Kika ce ba kya ji.
Ke! Ke! Sake za! Labari da kuma tsarawa Mubarak Idris Dakta. Mashirin shirin Muhammad Usman, wanda ya ba da umarni Ashir Small. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Mahadi TV, zai fara zo muku a sabon shekarar 2025. Mahadi!
Wannan shirin zai fara zo muku ne a gidajen talabijin kamar haka: Tauraruwa TV, Hijira TV da kuma Majigin TCTV. Mahadi!
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zagin.